أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر مدار العظيم، ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم محمد المعلوم سيدي مولاي أحمد بن محمد بن سالم بن تجاني وعن خليفتي وارثه مولانا الشيخ إبراهيم نياس وعن سائر خلفائهم أجمعين. Barkanmu da dawowa a wannan saha mai albarka ta Maulana Shehu Tijjani a wannan azumi mai albarka, inda muke duba tafin Jawahirul Ma'ani cikin wasu fatawoyi na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu cikin Alkur'ani, hadisi da kuma sunna da kuma sufanci. A yau tambayar da zamu tashi shine an tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ko kamar yadda Sayyidi Muhammad ibn al-Mushiri ya tambaye shi, ko yana cewa da su: sadatun al'alam, shugabanninmu masu girma, wa masabihul anam, fitila ta halitta, jawabukum, menene amsa ku, an ikhtilafi ahlus sunnati, game da sabanin da ahlus sunna suka yi radiyallahu anhu, Allah ya kara musu yadda, fi haudihi, cikin tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce za a bashi alkausara, ko inna atainaka alkautsar fasalli li rabbika wanhar ɗinnan, hal huwa qabla sirati, shin shi wannan tafkin na manzon Allah na alkausara zai kasance kafin al'arshi, kafin a je siraɗi za a same shi ko bayansa? La'anna ba'dahum, domin sashin ahlus sunna ya taba kan cewa huwa qabla sirati, kafin a je siraɗi ne. Wa daliluhu, dalilin su anan shine hadisin da manzo Allah yake cewa anna man baddala aw gayyara yuzadu, za a kori wanda ya canja. Manzo Allah ya faɗa ko hadisin Buhari ko cewa za a zo da wasu mutane wanda na san su a duniya, sai in ce da su halummu halummu, ku to zuwa gare ni. Amma a lokacin da suke ce halummu, sai a shiga tsakanina da su, ko sai a ce, sai ina cewa mutane na ne, na san su kaza kaza, sai su ce a'a, ba su lam ta'rif ma ahla su ba raka baka san me suka fara, laqad bayyalu, laqad baddalu wa gayyaru. To sai a ce to manzo Allah sai ce fasuhukan bihim, fasuhukan bihim, a tafi da su a dai, fa wailul liman gayyara wa baddala ba'di. To wannan hadisin yana nuna cewa kafin aje kan siraɗi ne. Walau kana ba da siraɗi, domin da bayan siraɗi ne, da bayan siraɗi ne da ba za a kore su ba, tunda sun tsallake jarabawa, sun ci har sun tsallake. Wanda ya zo siraɗi kuma kaga ya tafi aljanna kenan. Wa qalat da'ifatun, wasu kuma suka ce a'a, bayan siraɗi yake. Wa dalilu ha, dalilin su kuma hadisin cewa wannan man shariba minhu lam yazma abadahu abada, duk wanda ya sha ruwan alkausara ba zai sake kuskure kishirwa ba. Walau kana qabla siradi, da kafin siradi yake wanda ko fa inna man sharaba minhu, duk wanda ya sha wannan ruwan to ba zai shiga kuma wuta ba. Wa min al-amri alladhi yajibu al-iman bihi, abin da yake imani da shi, anna da'ifatan min ahli al-kaba'ir, cewa ahalin kaba'ira min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga al'ummar sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tadkhulun nar, za ta shiga wata, za ta shiga wuta, wasu kuma wata kharuju bi shafa'ati, su fita da shafa'a, kamar huwa mazhabus sunna, kamar da yake a mazhabi na ahlus sunna, wasu za su sa su a wuta, amma daga baya za a yi musu wanken tsarki a da su aljanna, ko Allah ya tsirar da mu daga wuta, amin. Wa qala da'ifatayn, wa qala ghayru da'ifatayn, wasu kuma da wanda ba waɗannan wanda suka ce gaba ɗaya bane ba, ma'ana wanda suka ce kafin siradi da wanda suka ce bayan siradi, wasu sun ce inna, wato sun ce wai innahu inna lahu haudaini, manzon Allah yana da guda biyu ne, tafkin guda biyu ne, ɗaya kafin siradi, ɗaya wanda shine za a kora mutane gabarin shi zuwa wajensa, ko man su ne waɗanda suka gayyara suka baddala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a kore su. Wa akharu, wani kuma za a yi shi bayan siradi, bayan siradi, wa huwa alladhi man shariba minhu, shine shi kuma wanda duk wanda ya sha shi to ba zai yi gishirwa ba bayan sa har abada. To li'anna ma wara'ahu, domin ba abin da yake bayan wannan tafki sai aljanna. Fa ajaba, sai Shehu Tijani amsa radiyallahu anhu ce ka sani annahu haudun wahidun, manzon Allah tafki ɗaya yake da shi na alkausara, ba bi bane ba. Walakin yakunu fi awwal al-amri, sai dai shi tafkin yana kasancewa da fari, fi qabla siradi, kafin siradi za ka gan shi, hatta yuzadu anu, ta nan ne za a dinga kore wasu mutane a ce ba za ku tafi zuwa gare shi ba, ko su ne waɗanda suka gayyara ɗin suka baddala bayan annabi. Summa idza lam yabqa ahadun mimman yuzadu, sannan sai idan ya zamo ba wanda ya saura cikin wanda za a kore shi daga shi, huwila, za a mai da fuskar wannan tafkin, wa wudi a za a sa shi ba'da siradi, bayan shiradi, lishirbi minhu, domin wanda suke mu'minai su je su sha daga cikin sa. Wanti qalal umuri fil akhirati, Da cikar da ciratar abubuwa a cikin lahira, a ce a ga abu a nan a gan shi a can, min maudu'in ila maudu'in, daga wannan wuri zuwa wancan, waradat ya zo a cikin al-akhbaru sahiha, labarai ingantattu. Wa in lam yujar khabarun fi haza bi aini, ko da a cikin wannan shi hadisin ba a samu ainihin saɓani cikin wannan lamari na tafkin Alkausara, ba a samu cewa ga wani hadisi da nuna akwai shi bayan siradi ko kafin siradi ba, kamar yadda ya zo annan nara, cewa wuta ta ati za ta zo ila ahlil mashar. Kaga da farko za a ce an tara mutane, wuta za ta zo tana balbali ana riƙe da ita ko ilal mahshari, ba la tarji'u ila mawdiha, ba za ta koma zuwa wurinta ba hatta ya amruha Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata umarni ya ce koma irin da Allah ya ajiye ki. Kaga ta taso daga inda take ta zo mahshar kenan, tana neman talaquma mutanenta. Wa kadhalika warada, haka nan ya zo cewa aljanna za ta kasance a wannan rana an yaminal arshi, a gefen hannun dama na al'arshi, kamar annan nara alan shimali, wuta kuma tana hagunsa. Wal ma'lum, abin sani kuma, annal akhbar, cewa labarai a sahiha ingantattuwa, al yawm, a wannan rana, inda ahlus sunnata, a wajen ahlus sunna, cewa aljanna saqafuha al'arshi, rufinta shine al'arshi, wa laysa hiya an yamini, ita ba a hannun damarsa take ba. Duk wannan shine abin da yake a wajen ahlus sunna. Kama annan nara, haka nan ita kuma tahtal ard, tana ƙarƙashin kasan bakwai ne as-sufli. Fa idza fahimta hadha, Shehu Tijani shi in ka fahimci wannan, fallazi qala hu sayyidina radiyallahu, ce wannan zancen sayyidina malam Sayyidi Ali al-Harazimi ne yake karawa zancen Shehu Tijani bai haske, yake cewa abinda Shehu Tijjani nan ya faɗa fi kaunil haudi wahidan, cewa tafkin Annabi ɗaya ne, wai zaharu maratan qabla sirat wa maratan ba'da, yana bayyana kafin al'arshi ko bayan al'arshi, huwa alladhi tatamasha alayhi al-akhbarul warida, shine abin da yake daidai da abin da labarai da suka zo daga Annabi suka zo, hadisai ko, walam yuhmal minhu min hashi'un, kuma ba tare da an jefar da ɗaya daga ciki ba. Wasu ila, an tambaye shi Tijjani miraran, da yawa da yawa an maimaita masa wannan tambaya ko, ba da haza, ba da ilmi bi ikhtilafil ulama, da sanin, saboda sanin sabanin malaman da yake ciki, wa ba da ilmi bil akhbar al warida, da sanin da bayan sanin hadisan da suka zo a cikin wannan, wa bi ikhtilafi ahli sunnati, da labarin ahli sunna wal jama'a kansa da ra'ayoyinsu, da an sha kawo shi Tijjani wannan tambayoyin. Falam yujib, shi Tijjani bai taba amsa ba, illa bil jawabi alladhi ajaba bihi awwalan, sai dai wannan jawabin da muka amsa cewa tafkin nan ɗaya ne dai, illa za a gan shi a farko, za kuma a gan shi a ƙarshe. Fa alimna, sai muka sani, annal haka, cewa gaskiya shine abin da Shehu Tijani amsa bana da shi, lam min haibihi haisu lam yataraddad, ta yanda Shehu Tijani bai taɓa yin taraddudi a cikin ba da amsa ba. Allah ya kara masa yadda, bi mannihi wa karamihi, amin. Wa min kalami, yana daga zancen Shehu Tijani, kala, yana cewa muhabbitatul a'mali minha, abin da yake bata ayyukan mumini, kayi sallah, kayi zakka, kayi hajji, kayi waye, kayi sadaka, kayi waye, to me yake bata wani aikin? A ce fa habida ta amaluhum ɗin, aikin su ya ɓaci. Shehu Tijjani ce min haina daga cikin wanda suke rusa aiki ar-riddatu, yin ridda, nas'alullah salamata wal afiyata, mutum ya fita daga musulunci kenan. Wa min ha, yana daga cikin ta dai qasaful muhsinati, mutum ya dinga jefan mata wanda suke katangantu daga barin zina, kuma ko a ce katangantattun mata waɗanda suke masu aure, mutum ya dinga jefan su cewa mazinata ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zamanin nan namu ya lalace ƙwarai da gaske, wanda mutum dole sai ya kula da shi. Kaga ba ridda bace ita, amma tana tafiya hanci da hanci da ridda wajen ɓata wa mutum mumini aiki. Kaga mutum kana ta tsayuwa, kana ta sallah, kana ta zakka, kana ta aikin hajji, kana ta abubuwa, amma kuma ka je lahira ka tarar babu komai, fanko. To ka zauna kana kallon matan mutane kana ce musu mazinata ne. In ka mutum ya dawwama akan haka, to zai bata aikinsa. Shi Jani shi yana daga cikin abin da yake bata aiki. Wata akhirul asr ila al-ghurubi, da barin sallar la'asar har sai ta kai magariba. Wal istirsali, da mutum ya dinga bari sai la'asar, sai magariba ta faɗi, sannan ya ce zai haɗa la'asar da magariba ya yi ta, yana ɗaya daga cikin manyan zunubai. Wal istirsali fi akalil harami, da sakin jiki cikin cin haram. Mutum ya san haram ne, amma kawai ya baje wasu, ya bararraje yana ci, kawai zamani ne ya zo da shi, waye waye, irin wannan uzuran dai, ko bayan da zan yi ne da yawa. Saboda manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi, kullu lahmin nabata bil harami fannar aula bihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. To duk naman da ya gina a jikin mutum da dukiya ko da abinci na haram, to wuta ce ta fi cancanta da wannan ranar alkiyama. Allah ya kiyaye mu. Ko Shehu Tijjani ce dan haka ya ce wa hasar wa adamu ida'il ujrati li sahibiha, da hana mai wanda ka sufurce shi aiki ba shi ladansa a kai.
Mutum ya ka ɗauke shi misali, zan baka abu kaza kai, sai bayan ya gama aiki kai ta ja masa rai kafin ka bashi kuɗin sa. Ko kamar gwamnati yanzu abubuwan da suke yi, mutum sallah ta zo ko azumi ya zo, wata ya zo, ana buƙatar a biya kuɗin albashi, sai wani banza ya riƙe kuɗin mutane a ma'aikata, sai ya yi wani abubuwansa na banza sannan zai saki kuɗi. Mutane sun gama wahala, sun sha wuya, sannan za a basu kuɗinsu. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa mutum ya ɓata aikinsa. Yawwa, wa hasar shi ya ce ka kuɓi ka tsautatu minal ujibi, daga barin ƙayi, mutum ya dinga jin shi wani ne, shi ya isa. Gaya ta jihu Shehu ne ce matuƙar ƙoƙarin ka kamar fa innahu yafsudul amala, yana bata aikin mutum gabaki ɗaya. Shi yasa Allah ya magana sa Qur'ani shi ma ko cewa mutum ya wannan yin ƙaye da kai ɗin nan ko yana ɗaya daga cikin wani, kamar yadda su a cikin suratul Luqman, fa innahu yafsudul amala, yana bata aiki. Amma riddar Shehu Jani sai ya koma kan daidai bayanin ta, yace wal iyazu billahi ta'ala falaha asbabun kasira, tana da dalilai da yawa da suke jawowa mutum a ce yayi ridda. Daga ciki akwai kauliya wadda take ta magana, mutum ya faɗi maganar da ridda ce bai ma san ya faɗi ridda ba. Wa fi'iliya, da kuma wadda take ta aiki, mutum ya aikace zai aikata ko ya sani ko bai sani ba. Wa ammal qauliya, amma ta magana, fa huwa ma fa min ma huwa ma'lumun, akwai abin da yake mutum zahiri ne, mutum ya ce ya kafirce da addini ko yayi kaza ko yayi kaza, ko kuma ya faɗo ta kalma mummuna a janibin Ubangiji subhanahu wata'ala, duk irin wannan. Sai Tijjani ce kanisbatil hudusi ilal maula, kamar ka danganta wa Allah subhanahu wata'ala faruwa, ka ce Allah ai fararre ne, kafirci ne wannan, murda ce. Ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Amma in ma tasrihan, ko mutum ya bayyana a bayyane, au ilzamin, ko ya lazumta kansa ce ai Allah ma subhanahu wata'ala yana da farko, ko kan nisbatin shariki lau, haka nan kamar nisabta wa Allah abokin tarayya. Wa shariki, shi kuma abin tarayya ko mai zamo sarihi a zahiri kace Allah yana da wani abun bauta ƙarami bayan shi. Wa imma bi nisbati ba'd al-af'al lahi li ghairihi, ko kuma danganta wa aikin da aikin Allah subhanahu wata'ala ga waninsa, ko kamar kadariya. Shi ne ce kadariya ya ba da misali da su, saɓanin yadda suke ganin cewa an ce kamar misali wani aiki ne, wannan aiki ne na Allah, Allah subhanahu wata'ala zai, ko ana ganin wani zai yi wannan aikin sai a ce ai shirka ce, kamar yadda ake abin da ake tattaunawa yanzu cewa an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai baka bayan annabi ko makamancin wannan, sai ka ji mutane suna ta rudu, ai an dangantawa bayi abin da Allah ne kawai zai iya yi. A ba wani abu a zahiri, babu wani abu da Allah ne ba zai yake yin sa, kamar yadda na sha faɗa. Komai da ka gani, ko maganar nan da nake yi, in Allah ne yake da ikon ya sa na yi, in bai bani iko ba, ba zan yi ba. Saboda haka da ƙaramin aiki da babba babu bambanci a wajen Allah. Shi yasa zaka ga a lokaci da dama Allah ya ba wa manyan manyan ayyukan da ake ganin bayi ba za su iya ba, ya ba wa wasu sun yi shi. Kamar raya matacce, ya ba wa annabawa da yawa mu'ujizozi kamar wannan, kamar Annabi Isa alaihi salam, mu'ujizar sa raya matacce, ba wanda zai iya raya matacce sai Allah. Allah ya faɗa da nassin Qur'ani da nassin hadisi, ya zo a wani su cewa ba wanda yake raya matacce, ba mai iya saukar da ruwan sama, ba mai iya kaza, ba mai iya, duk suna nan. Wa man yudabbir lamra fa sayquluna lalla. To irin wannan dukkaninsu abubuwa ne manya, amma sai Allah ya ɗora su a hannun wasu bayansa da iya yarda da su. A kula, ita shirkar da ake magana, lokacin da ka danganta wa wani aiki da Allah subhanahu wata'ala ne yake yin sa kawai, kamar yadda suke faɗa, to me yasa ka danganta masa? Shin kana danganta masa ne saboda cewa wannan mutumin shi ma wani Allah ne, ko kana danganta masa ne saboda kasancewar Allah ne guda ɗaya wahidun shi ne mai yin wannan abin, amma ya saka sababi ta hanyar wannan mutumi da kake magana ko wannan mala'ika da kake magana ya yi wannan aikin? Kamar kashe, Allahu ya tawaffa lanfusa, kamar yadda na faɗa ran nan, Allahu ya tawaffa lanfusa hina mautiha, Allah ne ke kashe rai. Amma kuma wata aya sai ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, mala'ikan mutuwa shi yake, wannan aya ta isa ma hujja, mala'ikan mutuwa shi yake kashe ku, allazi wakila, wannan kalmar ta rusa komai, wanda Allah ya wakilta shi. Kaga Allah ya danganta masa aikin. To dan ya nuna muku cewa wakilci ne, Allah yana wakilta ba dan gajiyawa ba ya wakilta, kamar mu da muke cewa na je ka wakilce ni ba zan samu damar zuwa ba. Shi Allah yana wakilta ne saboda haka tadabburin lamarin duniya yake a wajen shi da kaunu, ba dan ba zai iya ba. Zai iya cewa kun fai kunu, ba sai ya ce kun fai kunu ba, idarasa da iradarsa ta ta'allaka da abu zai faru take. Kun fai kunu da ake magana, mu a hakkin mu ne kun fai kunu take kasancewa, amma a hakkin manzon Allah, aikin Allah subhanahu wata'ala, babu ma magana wani kun fai kunu, magana ce ta kawai abu da ya manudi ne da irada da kudurarsa, Allah ya hukunta zai abu kaza, shikenan zai faru. Amma Yana faruwa ne shin bil asbabi an bi ghairil asbabi? Yana sa wani abin ya faru bi ghairil asbabi, wani kuma yana sa su bil asbabi. Kamar raya mataccen Annabi Isa, kaga asbabu ne da ya sa ya raya. Wa uhyil mauti bi iznillahi, haka Allah ya faɗa subhanahu wata'ala. To dan haka manzon Allah ma an ce ba ni, to ana magana ne bi iznillahi, kamar yadda ya ce inna ma anal Qasim wallahu al, mai rabawa ne, Allah ne mai bayarwa. Idan aka zo aka yi abu, Allah ne zai ce to na baka izini raba, nawa ne raba. So in ka tafi wajen mai rabawa ko ka tafi wajen mai ainihin abun, ba za a ce ka yi shirka ba. Saboda haka a kula, a kula, akwai bambanci. Da shi Tijjani shi yasa ana sai ka mana misali da kadariya, bai ma tafi irin wancan ƙananan abubuwa, domin ƙananu ne a wanda ma yake ma da shi me ake cewa rubabbiyar aƙida, shine zai zo yana magana wani ma magana istigasa shirka ce ko makamancin haka. Abinda ake magana, maganar masu tauhidi mai zurfi ko firaku na tauhidi wanda suka rarraba kan musulunci a wancan farko farkon usur na musulunci, kamar kadariya da jabariya. Kadariya abinda suke gani a cikin aƙidarsu cewa ɗan adam yana da hurriya ga baki ɗaya, ba shi da hurriya ga baki ɗaya a cikin lamarinsa, da abin da zai aikata kawai a ‘yancinsa ne, ‘yancin ɗan adam ne. Su ne ƙadariyawa. Ma'ana kamar da aka ce ƙadariya, kaka da cewa su suna ga ƙaddara, an ambace su ne da kishiyar sunansu. Su suna cewa shi ɗan adam yana da cikakkiyar irada, shi yake yin komai, ba wani wanda yake nisib yake da wani abu, Allah ba Allah ne yake sa ba, bawa ne yake da yancin kansa. Sabanin jabariya, su kuma jabariya suna ganin duk abin da ɗan adam yake yi Allah ne ya sa shi yake yi. An samu saɓani tsakanin su. Wannan suna ganin kawai ɗan adam shi ke, kamar motsin nan da nake, ni nake da iko, ba wani wanda ba Allah, ba ruwan Allah a ciki. Ko motsa hannun nan da nake, ba ruwan Allah, ni ne, ba aikin Allah ba ne, ba kudurarsa bace, ba iradarsa bace ba. Wa'annan kenan. Jabariya kuma suka ce a'a, ai motsin da za ka yi misalin ka misalin gashin kaza ne da za ka ɗauka ka sa shi a gefen taga, iska tana wucewa. Kaga in iskar ta fito ta hagu, ko ka zo bakin fili tsaya a tsakiyar titi, in iska ta zo ta hagu za ta yi dama da shi, in ta yi dama da in ta zo ta dama za ta yi hagu da shi. To misalin bawa a wajensu su waɗannan misalin haka yake, cewa ba shi da komai, ba shi da kowa sai abin da Allah ya. To wannan aƙidojin guda biyu duk suna da matsala. Su wayancan na farko sun jarrade Allah subhanahu wataala daga siffarsa ta ƙadiru da muridu, babu kudura ba irada kusan a wajensu, bawa shi yake da kudura da irada. Kaga shirka ce tsantsan, shi saujani su ya ba da misali da su. Waɗannan su kuma suna ganin bawa sun kai matuƙa wajen bawa Allah ainihin wannan ne, sai kuma suka zarme a wata gaba. Eh, haka ne da su cewa duk wani abu Allah ne yake yi, amma kuma ya halicci wani nau'i na ainihin taisiri a cikin bawa. Shine hadisin da manzon Allah subhanahu wataala yake cewa i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Saboda haka Allah kuma ya bawa mutum dama ta zaɓi. To amma shi kansa zaɓin yana manuɗi ne da abin da yake na ƙudura da Allah, ƙudurar Allah subhanahu wataala. In Allah bai baka iko ba, za ka iya ma samun damar kai zaɓin ba. Saboda haka in an koma an komo, sai a koma kuma da waɗancan mutanen. So don haka ƙadariya sun jawura dai Allah daga aƙida, daga aiki. Shi yasa ma'ana an danganta aikin da Allah ne ke sun an danganta wasu. To wannan maganganun ake magana akan su, ba ma ƙananu ba. Ko kuma wanda suka danta biki dami shay'in min al'alami, cewa wani abu na duniyan nan kadimi ne. Misali zaka ji sun ce kamar wasu falasifa, zaka ji suna ce ai duniyan nan ba ta da farko, kamar inda muka same ta tana ta tafiya haka za take tun asalan, ba ta da farko. Wa min hasudurut tahawun, yana daga abubuwan da suke bata aiki, wulakantawa da jalala ta Allah subhanahu wataala, girman Allah subhanahu wataala, kamar da mai ashafa ya kawo. Idan ko mutum ya ɗauki Allah kamar abu baraya ta manata kaza ilahahu hawahu, ko irin wannan yanda mutum zai faɗi magana wa azamatu da girman Allah subhanahu wataala, bi jalalillahi wa azamatihi jahalan au inadan, da jahilci ko dan girman kai. Kashatim, kamar mutum ya dinga zagin zatin Allah, ko ashatim wasabbi, duk mu muna fassara su da zagi da ɓaci, ko wa tahawwar lisani, da sakin harshe, tahawwar mutum gaggawar sakin harshe, ka dinga faɗan magana haka kai fi janibil haqqi, cikin janibin Allah, na'uzu billahi minhu. Aw yuridu shatmal abdi, ko yana so ya zagi bawa Fa yugayyir ismallahi, sai ya canja da sunan Allah ko siffa ta Allah subhanahu wataala, kamar yadda muke gani, kamar shi jani ce, kamar yadda muke gani a zamanin nan namu ammawa da ake raba sunayensu da Allahu, misali Abdullahi, Abdurrahman, Abdulkarimi, sai ya jarrade sunan sai ya ce Karimu ko Alkarimu, musamman ya ce Alkarimu misali da ma'arifa. In ya ce Karimu a iya ɗaukan wata sufa ce, eh shi ai karimi ne, ko kuma Hakim misali, ya ce Hakim kaza. Amma ya ce Alhakim kamar nisba ce zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai ya cire sunan abdin sai ya zage shi. Ko kuma ma yana so ne ya yi wannan zagin ga Allah subhanahu wataala, amma sai ya hada ya faɗi abdin, abdu kaza, abdin wane kazanka misali. To amma a zuciyarsa ba wannan baban yake so ya zaga ba, Allah yake so ya zaga, don ya kwatin ya kwabarin kansa ne kada shari'a ta kama shi. To wannan ne da Abdul Gafur da makamantan shi Jani Abdul Gafar, Abdul Sattar da sauransu. Haka nan har abin da ya ga fa inna taghyiru haridatun, canja waɗannan sunaye, mutum ya canja su ko ya makamanci wani abu wasa da su domin ya zagi Allah subhanahu wataala, shiridda ce. Walam ya uzar sahiba ba ai wai ma abucin sa uzuri ba, ba adabi qasdihi, cewa wai ba haka yake nufi ba, ba Allah sunan Allah yake nufi ba, ko jahilcin sa ne. Wannan shine mazhabin Sayyidina radiyallahu ta'ala cikin wannan babi, mazhabin Shehu Tijjani. Wakati kaga a nan wurin ma za a hada da zati na manzon Allah subhanahu wataala, kamar da mai Ashafa ya kawo. In mutum yayi niyyar zagin manzon Allah da cewa wai shi ba haka yake nufi ba, tauhidi yake so ya kare, wace tsiya ce, waye mutu waye tashi, yana faɗar maganar da ya so a janibin manzon Allah, to kashe shi za a yi kawai. Wannan shine hukuncinsa. Wa kadhalika mazhabuhu fi man baddala hukumar Allah, haka nan can cikin wanda ya canja hukuncin Allah ko ligardin min agrabi, haka mazhabin Shehu Tijjani yake, mutum ya ɗau hukuncin Allah ya ce ai ba haka ake nufi ba, ko kamar yadda ya zo a cikin nassi sai ya canja. Kamar mutum ya zo ya tahallala mata wadda take an sake ta saki uku, ya ce a ta koma gidan mijinta, min gaira an tankiha zawjan gaira. Kaga a nassin Qur'ani ya nuna fa in dallaka ha fala tahillu lahu min ba'da hatta tankiha zawjan gaira. In mutum ya saki matarsa karo na uku, to ba za ta halatta gaje shi ba sai ta auri wani mijin. Ko wani ya ce a kawai ai tun da dai yanzu kaza waye waye, ta koma gidan mijinta. Wannan duk wanda ya yarda da yawan to ya kafirta waccan ayan da ya ce ta tankiha zawjan gaira. Wa qala innal hukma huwa wasfun min awsafi. Saboda me ya ce hukunci na Allah subhanahu wataala siffa ce daga siffofin Allah. Shi Allah shi kadai ake kira alhakim ko alhakamu, alhakamu al'adalu. To wannan kenan. Wanda ko ya canja siffa ko daga siffofin Allah, to yayi ridda, wal iyazu billahi. Wa sadaqa radiyallahu anhu, Shehu Tijani yayi gaskiya, li anna ulama ash-shari'ati, domin malaman shari'a, inji shi Aliyu al-Harazimi, indahum man istahalla muharraman, duk wanda in halatta abin da yake haram ne alaihi, to ya kafirta. Wa kadhalika man jahada, haka nan wanda ya musu ma huwa ma'lumun min ad-din daruratan, abin da yake dole ne kai addini kake to ka san wannan. Kamar misali mutum ya musun sallah ko zakka ko makamancin haka. Nan tahawuni da martabar annabta, gashi nan ya faɗa ma wulakantawa da martaba ta annabta. Kaga a nan ya game ma, in ya ce nubuwata yana nufin tun daga annabtar manzon Allah zuwa sama, to balle kuma shi wanda yake shugaban annabawa. Wal mala'ikatu, da mala'iku, kasudu da shatimin, kamar fitowar zagi, au sabbin ko ɓaci, au tahawwala lisanin ko sakin harshe, au nas ko au nasiba ilaihim ma, au nasaba ilaihim ma yahuttu qadrahum, ko mutum ya danganta wa annabawa da mala'iku abin da yake wulaƙanta darajar su, kamar kartikabul manhiyati, kamar mutum ya ce annabi yana aikata zunubi, kamar yadda wani malami a nan Kano ko wani takadari yake cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallama da bakinsa, kazamin bakinsa yake cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallama, wani saurayin na gan shi a media yana magana wai annabi, wai dan me za a ce annabi baya kuri baya kaza. Allah ya kiyashe mu. Aw aibun, ko ya danganta aibi ga manzo Allah sallallahu alaihi ko makamancin su, fi zawa a cikin zatin su, ai suna da tawaya, ai ido ɗaya ne, ai kafa ɗaya ce, ko kaza ne da annabi kaza. Misali yanzu abin da ake rawaitowa na annabi Ayyuba yayi kaza, akwai misali tsutsa ta cinye jikinsa. In aka mutum yana duk da Isra'iliyat ne bai tabbata musun cewa an ga mutum yana yawaita kawo wannan, sai a zarge shi da cewa yana so ya taba annabi da Ayyuba ne. Ko misali abin da ya faru ga shugaba sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Ɗaifa aka jefe shi jini ya zuba, ko abin da ya faru da shi da mutanen Makka su sa masa mahaifar raƙumi a ka, ko abin da wani ya zo ya shaƙi wuyan annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin sa bashi. Irin wannan abubuwan a ga mutum yana yawan kawo su, yana jin daɗi kuma da bayani a kansu, to wannan mutumin To in aka kula cewa wulakanci yake danganta darajar manzon Allah da shi, to wannan fa ba za a ƙyale shi ba, ridda ce, kafirci ne. Shi yasa maganar da wani malami yayi a wannan satin da yake zai cewa kowa na ma ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ma haɗi ne, inhitat ne, ko ya samu yayi haɗi ne min darajatin nubuwa. Saboda haka shi ma na hukuncin ya sani ko ya sani ko gwamnati ta kama shi ko gwamnati bata kama shi ba, ya yi ridda, sai ya sake dawowa musulunci, ya jaddada musuluncinsa, kuma abin da yake takama da shi na aiki ya rusa shi a baya, sai ya zo ya sake sabon gini. Allah ya kiyashe mu. Kartikabil manhiyat, kamar ok, na tsallake na wa ma huwa min hadal babu, daga abin da yake cikin wannan babi, ko adamar rida bil qadar, kamar rashin yadda da kaddara, kamar ka danganta annabi cewa bai yadda da kaddara ba, ko wani annabi ka ce ya ki yadda da kaddara ko ya yi. Shi yasa masu kissar Annabi Yusuf, malamai da yawa musamman na sufaye suke ta wannan akanta, suke da fassarori nasu na sufanci akanta. Ba wannan kuka da mahaifin Annabi Yusuf yake yi, Annabi Yakub, ba wai kukan rabuwa da ɗansa yake na cewa ba ya kasa yadda da kaddarar da Allah ya Taraba shi da Yusuf ba ne ba. Akwai wani sirri na annabta tsakanin shi da Allah subhanahu wataala wanda yasa yake wannan kukan, amma ba rabuwa da Yusufan ba ne ba. Yawwa, mai yiwa wani tajalli ne na Ubangiji da ya raba shi da shi ko makamancin, ko kuma wani abu ne tsakaninsa da Allah na sirri wanda Allah ya sa ya jarrabe shi da wannan abun. Rabuwar Yusufa da shi wani ragi wadda martabarsa ce, Allahu alamu. Dai sufaye zaka in ka shiga tafsirin sufaye zaka ga suna kawo irin waɗannan abubuwa. Daga ciki na taɓa ganin wani yana ba da labari, ko wani sufi da yake gaya min cewa abin da Annabi Yusuf ya yi alaihi annabi, an ce wata rana yana sallah, Allah halara tana da gishin gaske. Ta rana Annabi Yusuf, Annabi Yaqub yana sallarsa a cikin gida, Annabi Yusuf yana kwance yana bacci, yana yaro, sai irin nishin nan da yaro yake, irin yaro da daddaren nan, sai ya kalle shi yana sallah. Bila hazatin sai ya dawo da kansa, ya ga ba komai, sai ya dawo da kansa ya ci gaba da sallarsa. To halara sai ta yi gira, ta tashi ta halara, don haka sai aka ce to bari a ɗauke maka shi ga baki ɗaya. To don haka kukan da yake ba na ɗauke Yusuf ba, a wannan iltifati da ya gabarin halara ta wannan ɗan ƙiftawar ido da juya ya kallon can ya dawo, shi yasa yake ta kuka har sai da Allah ya dawo masa da shi. Dawo masa da shi shine ramzi na cewa Allah ya gama yarda da shi, ya kuma gama jarrabawar da ya masa bisa wancan abu da ya samu a baya. So wannan duk kaga abu ne da za ake yi na tawili domin a kare martaba ta annabta, wadda idan aka fara taɓa martaba ta annabta to risala kuma sai ta taɓu, da an taɓa risala kuma addinin ya rushe. Saboda haka kai kana ihun kare tauhidi da to kana rufe, to in ka wanda ya kawo tauhidin kuma sai ka rusa shi, sai ka ɓata shi, to kaga abubuwa sun tashi daga aiki kenan. Ita kanta tauhid da kake kariya sai zama duk ƙarya kake yi, duk ƙarya ne gaba ɗaya. Saboda ce to annabin naka da yake da kaza da yake da kaza, a to meye kuma abin da ya zo da shi ma sai zama ba shi da amfani. Saboda haka kaga mutum bai sani ba yana ƙoƙarin iho ihon banza, sai ga ya tafi abin da ba shi kenan ba. Hatta ya qulu ba'd inda nuzulul masa'ib bil abd, lokacin da bawa ya musibatu, hatta ya qulu ba'd. Yawa to ita ma kuma wannan rashin yadda da kaddara din ga bawa yana ɗaya daga abin da yake sa kuma shi ma ya rusa masa aiki shi akan kin kansa. Har Shehu Janan ya ce sai ga sashin jahilai idan wata masifa ta sauka daga gare shi sai ka je ce ya Ubangiji, wai me na yi ne aka jarrabe ni da wannan masifa? Ba ƙaramin lafazi ne, in hidadi ne, ake cewa zallatul lisani ce. Mutum ya je Allah ya jarrabe shi kawai ya ce alhamdulillah, mun gode Allah, Allah ka sa mu ci jarrabawa. Amma mutum ya ce Allah me na yi aka yi min wannan jarrabawa mai zafi haka, to ba ƙaramin rusa aikin mutum yake na Garba. Shi ni kadai aka tsana aka yi min abu kaza. Qala sayyidina radiyallahu anhu, Shehu Tijani yana faɗa, fa hazihi riddatun, wannan ridda ce mutum ya faɗi irin wannan, talzimu taubata, tana lazumta mutum sai ya tuba ya dawo musulunci. Min hali anna kalamu, domin zancensa ta dammana nisbatu zulmi, kamar ya danganta Allah zalunci ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, kuma inda algadid, lokacin da Allah ya fushi, ya kudu yana cewa la af'al hadha law qala hal munadi, ba zan aikata abu kaza ba ko da mai kira na ya kira ni. Ya tadammana hadha alqawlu riddata, shi ma ma'ana ka ce kamar kana danganta Allah cewa ya ƙi karɓar amsarka, ka annahu ya ƙoda law qala Allahu, da Allah ne ya faɗi ta aure rasul ko manzon Allah, to da sai mu yadda. To duk wannan magantuka da irin wannan makamancin wannan, fali hadar al mu'minu, mutum mu'mini ya kautu min al umuri shani'a, daga wayannan abubuwa munana.
Qaulan aw fi'lan, da aike a faɗe da kuma aikace. Wa yuhadhdhir wa yahzuru juhalal muslimina, a tsautar da juhalal muslimina, jahilan musulmai, ga barin faɗin irin wannan zantuka. Wa mimma yalhaqu bi hadha, daga abin da yake haɗuwa da wannan qadiya, abin da ahalin kashafi, wato sufaye, suka faɗa a cikin sashin lamara. Ƙala, yana cewa man fa'ala wahidatan, wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan, walam yatim, bai tuba ba ko, to lam to so zai mutu akan su'ul khatimati, wal iyazu billahi. Wa hiya da'awal wilayati, yana daga cikin, wato ita ce da'awar wilaya, mutum ya dinga cewa shi waliyi ne alhali ƙarya yake yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke hukuntawa bawa wanda yake wannan da'awa ya mutu yana mummunan cikawa, wal iyazu billahi. Wa hiya da'awal wilayati bil kasbi wadda a'il mashaykhi, da da'awar shehunta, mutum bai san komai ba ya zauna ta tasadduri ko kamar da shi Atiku yake cewa kamar yin tasadduri shine gabata ko to gabata dan da ake mun ka zo ka riƙe hannun mutane kan shi kai shehi ne, shine wa huwa tasaddur li da'il wurdi min ghairi izni. Wa kadhalika kasratul izayat, haka nan yawan cutar da halitta, kai ba ka da shi, ba ka da aiki sai cutar da halitta. Cutar da halitta ba yana nufin duka da wannan ba, a'a, duk wani abu da zai bata wa musulmai rai shi kake aikatawa, to yana ɗaya daga cikin abin da yake rusa aikin bawa duk kyawun su. Misali yanzu abin da yake faruwa a intanet, zaka ga su wasu posting ɗinsu ba su da aiki sai su posting ɗin abin da zai bata wa wanda suke bibiyar su rai, sawa'un a siyasa ko a addini ko a rayuwa ko a menene ma. Domin cutar da mashair ɗin mumini, ka faɗi abin da ransa zai ɓaci, daidai yake da ka zo ka talla masa mari ko ka sa adda ka sare shi ko ka yi masa ƙwace ko ka yi masa haka haka dai, duk ɗaya ne. Hasali wani sa'in da zuciyar ma ya fi tasiri. Saboda haka cutar da halitta yana ɗaya daga cikin abin da yake rusa aikin bayi, mutum ya kula da shi, izayatul khalqi ko dan haka mutum ya kula. Ba zai yiwu ka rayu ba tare da ka cutar da wasu ba, to amma in ka yawaita, to wannan yana nuna cewa mutum ya zama kamar addicted ne ga wannan ne. Haka nan yawaita zina. Zina yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke rusa mutum, suke rusa iyalinsa, suke da gadar da talauci a cikin rayuwarsa da kuma rayuwar ahalinsa baki ɗaya da a nan ɗinsa. Ko shi yasa Shehu Tijjani cewa kasratu zina. Tabbas akwai wanda suke yin zina amma daga baya su tuba, to wannan tuban da suke yi shine yake jawowa kuma Allah ya sai ya yafe musu. Amma in mutum ya yawaita, yau yayi, gobe ya jibi, kullum shi ba shi da aiki sai zina, to wannan yana daga cikin abin da zai ainihin bata masa aiki ga baki ɗaya, dinga rusa masa aiki. Wal kazbi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da yi wa manzon Allah ƙarya. Wa kasratun namimati, ma'ana ka kirkiri magana ka ce annabi ne ya faɗa ko wa kasratun, wannan ya hada daga cikin mu ma abin da yake cikin faruwa a cikin mutum, kaga yana cewa shi ya mafarki da manzon Allah, yi mafarki manzon Allah ya ce masa kaza. Wannan abun mutanen mu su kula da shi, wallahi tallahi zai kai su ya baro su. In ba ka kai matsayin da zaka ga annabi ba, kai shiru. Kai idan yana daga cikin alamun son annabi sallallahu alaihi wasallama ma ko imani ko wilayaka, in ka ga manzon Allah kai shiru. Domin kamar mutum ne yanzu misali, bari ba da misali da samari da 'yan mata. Yanzu ke da saurayinki ko kai da budurwarka, in ka je kai irin hiran nan mai daɗi, ko kai da matarka, in mutum mijin matan aure ne, za ga mutum ya zo in yana waje ma yana magana da matarsa, ai ba ma ya bari wani ji maganar shi da yake faɗa, balle ma ta matar tasa ko ta budurwar tashi. To a irin wannan yanayin zai kaga in mutum ya ga manzon Allah ya gaya masa wani abu, in dai masoyi na kai masoyi ne, ai sai zama sirri ne tsakaninku. Saboda haka bayyana wani na ɗaya daga cikin da'awa wadda take ta nuna cewa mutum sai ya nuna cewa shi wani ne, ko ya zama babba, ko ya yi ƙaye da kansa da makamancin haka. In dai ba wanda Allah ya kamar hukunta musu cewa su tashi su riƙe hannun bayi, akwai wanda duk wanda suka yi kamar wakilai ne na manzanni, idan suka gama manzanni sallama to dole su tashi kuma su ci gaba da wa'azi. Wannan wani abu ne kuma daban. To shi ne ce wannan kenan da bayan ƙarya da manzo Allah, wa kasratin namimati, huququl walidaini, ko hadi kullaha illa lam yatim minha, wannan in mutum bai bar su ba kenan. Muna neman tsaron Allah da lafiyar sa jami'a. Wa mimma yalhaqu bi hadha al, daga abin da yake haɗuwa da wannan babi dai, sabbul awliya, izagin waliyyi. Nas'alullah salamatu lafiya min sabbi awliya illahi kullihim, muna neman tsaron Allah mu zagi wani daga waliyan Allah subhanahu wataala. Fa hazihi a'zam umur, da tana yana daga cikin manya-manyan lamura da suke sa mutum ya ridda da kuma mutuwa ala su'il khatimati, ga mummunan ƙarshe. Zakarna hahuna, mun ambace ta ana ne shi Tijani ta tahziran, dan tsarotarwa, wa nasihatan lahum, da masu nasiha ga masu aikata wannan. Fa hadhihi asbabu, tana daga cikin sababin abin da suke bata aikin ba mutum. Kawai baka san mutum ba, saboda kawai kaji wasu suna da wani wali ne, wani wali ne, kai kuma baka yadda ba, Sai kai shiru, amma ka dinga zagin sa, kana zagin sa ko makamancin wannan, Allahu a'lam. Wa ammal khalasu min ha, ta yanda mutum zai kuɓuta daga shi, ba'da wuqu'i, bayan ya afka, in ya samu ɗaya kansa daga cikin wannan abubuwan duk da aka faɗa, fa bit taubati, mutum ya shagala da tuba. Amma fil muhlikati ghairar riddati, amma abin da suke halakar da mutum wanda ba ridda ba, fa bi mujarrad taubati, da mutum ya tuba, to mutum ya takhallasu min ya rabu da wannan abin kenan. Illa ma kana fi huquqil ibadi, sai abin da yake na haƙƙin bayi, ka ci zalun wancan, ka ci kuɗin wancan, ka karɓashin wancan, ka ki biya, ka je ka irin wannan haƙoƙin, to wannan na bayi tsakaninka da bayi ne, dan haka sai ka bi su ka biya su. Fa bi tahallul minhum, dole sai ka je ka warware kanka. Wa tawbatu fi riddati, da tauba a cikin ridda. Amma fi sabbi, amma a cikin zagi a sarihi wanda yake na zahiri, ka zagi janibin Ubangiji ko janibin manzon Allah sallama, fa yuzadu ma at-taubatul qatl hadda, to sai an ƙara bayan mutum ya tuba sai an kashe shi. Dan haka mutum kada ya ce wai an kashe mutum, mutum ya zagi yana. Idan mutum ya saki har aka kashe shi ma bai yadda ya ma zagi annabin ba ma, to wannan shi kansa wani haɗari ne, domin bai tuba ba. Kisa wannan haƙƙi ne na shari'a. Tuban ka yarda cewa zuciyarka ta yi laushi cewa lallai abin da na aikata ba daidai ba ne ba, to kana mutum ya tuba sannan kuma a kashe shi. Wa in taba lam yuqtal, amma in ya tuba wa lam yuqtal, ba a kashe shi ba, to fa tawbatu sayyihatu, tubansa ya inganta. Misali a ce babu gwamnati, ko kuma kamar yadda akwai gwamnatin ma saboda ƙarfin faɗar wasu aji sun hana a yi masa hukuncin kisa, wannan kawo hukuncin shari'a ya faɗi. Amma in ya koma tsakaninsa da Allah ya tuba ya bi Allah subhanahu wataala, fa sayyatun, sai ya zama babban mutum ma a gaba. Wa amruhu makulun ila Allah, lamarinsa abin wakala ne wa in ya ga dama ya masa abin da yake so. Wa amma fi gairin sabbi, amma abin da ba zagin Allah ba ne ko zagin manzo Allah a zahiri, to tubansa sahihi ne, ba a kashe mutum a kansa. Wa in lam yatub, in ku mutum bai tuba ba, min riddatihi, daga riddarsa, qutila, za a kashe shi kuma kufran. Kaga magana da ne ɗazu kenan, za a kashe mutum kufran in ya ki tuba. Amma in ya tuba, ina yadda na yi, to a kashe shi haddan kenan, za a yi masa haddi, ba kufran ba, haddi ne na kawai yayi zagi, ba kuma ba dan yayi ridda ba. Amma in ya ƙi tuba ma ya ta kafewa, to za a kashe shi riddatan, kufran kenan. Wa in kana murtad za zawjatin, idan mutum yana da mata, au za ta zaujin, ko tana da miji wanda suka yi wannan abin, badala nikahu, auren su ya ɓaci take. Wayan bayi liman istaftahu, amma ya kamata ga wanda ya nemi fatawarsa, Allah ya hukuma lahuma, kada ya hukunci da cewa sun saki saki ba'ini da babu raja'i a cikinsa, bal ya hukum, bari kawai zai ce a auren ku ya ɓaci. Fa in taraja'a, amma in suka dawo, falam tahrimu zawjati, ma'ana in suka dawo suka tuba, ko yanin ya tuba, suka ce to mu koma, to wannan ba zai, saboda ba dalaki ba ne ba. Dalaki shi ake ƙirga uku. Shi ne ce ko da zai karara a ta samun wannan da yawa, min zauje na ɗaya, min ahadi zauje da ɗaya daga cikin namijin, ko salasan au aksar, uku ko sama ma da haka, to ba a raba a ce auren ya rabu ba'ini, babu raja'i, babu ruju'i, babu dawo. A'a, duk sanda mutum ya shiga irin wannan hali, misali in mutum namijin ne yake shiga irin wannan yanayin na bacin zagin Allah subhanahu wataala kuma Allah subhanahu, to da yayi to matansa za su haram, za su zama auren su ba su tare da shi, tunda su suna kan wannan, shi kuma yayi ridda, kamar auren su ya rabu ne, amma ba dalaki ba ne ba. Dan haka da yaran ya tuba kuma sai su dawo su gaba zama da shi, saboda zaman nasa a wannan lokacin zai iya shafar su na fushin Allah da kuma waye da sauransu. To amma saboda haka ba dalaki ba ne, ko da an samu wannan ya karara fiye da ɗaya, biyu, uku, kaga ana magana saki uku, to ba matsala ba ne ba. Amma in aftahu ma bi dalaki, amma in ya ce musu sun ya ba su fatawa da cewa dalaki ne, zai iya yiwuwa a samu riddar ta maimaita daga ɓangaren ɗaya daga ciki, ko kuma ya zamo dama can akwai saki biyu tsakaninsu ko saki ɗaya. Saboda haka da zarar wannan ya yarda kuma ya ce saki ne, kaga auren su ya ɓaci, kuma mai yiwuwa a zo ana komawa ana bi ta bayan gida ana abubuwan da ba su dace ba bayan sun rabu, kaga gurin. Saboda haka ba saki ba ne ba. Fa ya kaufi ainihin kuma da naka sai wannan kuma sai ya mai da mutum ma ya koma ainihin kafirci alladhi aradna, wanda shine asali maka so mutum ya fita daga gare shi, shine halala abin da Allah ya haramta. Fa hadhihi nuqtatu fuskun nikahi, wannan nukuda ce cikin bata aure tsakanin wanda ya ridda da mace da matarsa. Saboda haka a kula da ita sosai, ba dalaki ba ne. Wasu altu, na tambayi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Bima nasu sayyidina adama Allahu uluwaka, Allah ya ɗaukaka mana darajarka da ɗaukakarka. Bayyin lana haqiqatal kashfi sahihi, ka bayyana mana me kashafi ingantacce. Fa idza khalafa an-nass sarihi, idan ya saba da nassi ingantacce, ma za yuqaddamu, ma za a gabatar da shi. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai sa shi Tijani amsa radiyallahu ta'ala cewa ka sani, ilam, ka sani, annan nassa as-sarih wal kashf as-sahih, in dai nassi ne ingantacce sarihi zahiri da kashafi ingantacce, min arbabi, daga ahalin kashafi, to la yaktalifu, baya sabawa, la maddata wala nihaya, ta muddarsa ko ƙarshen lamarinsa ba sa sabawa. Fa kilahu ma wahidin, kowannen su guda daga ainihi guda ɗaya suke bubbuga. Wannan kenan. Don haka la maddata wala nihaya, fa kilahuma, dukkanin su wahidatu min la'anna nassa sariha min zati sayyidina, shi nassi sarihi daga zatin sayyidina rasulullahi yake, kamar ya daga zatin manzo Allah, shi ya faɗe shi, ko shi ya zo, in qur'ani ne shi ya zo da shi, idan hadisi ne shi ya faɗe shi, saboda haka ya fito daga zatin manzo Allah, sawa'un kana hadisan aw qur'ana. Wal kashfu sahihi, shi kuma kashafi ingantacce, li arbabi, an faida haqiqatihi muhammadiyya, ya zo ne daga kwaranya na haqiqa muhammadiyya, daga nan yake zuwa fada. Wakilahuma, dukkanin su, inda ma kana sallallahu alaihi wasallama fihi ma wasitata, manzo Allah shine wasita. Wa huma min indillahi, dukkanin su daga Allah suke, man sha'an ta mafararsu. Fa da qulna, dan haka muka ce la yaktalifani, ba sa saba. Fa inna kashafa sahiha la yadullu ila alama dalla alaihi an-nas, kashafi ingantacce baya shi nusar da komai sai abin da nassi ya zo da shi, bi tasrihin aw talwihin aw tadminin, ta hanyar ishara ko tadmini, wato unsawa. Fa innal mukashafa, domin wanda aka yi wa kashafi, fi ba da ahwali idza tawajjaha mutala'an, idan yayi fuskanta yana mai mudala, yana leƙawa hukuncin Ubangiji a cikin wata ainihin wata mas'alar lati yuriduha, an ko wata mas'ala da yake santa, in ra'aha nura, in ya ganta da haske, a wata sat nuran, ko ya ga mas'ala an ɗaura mata riga ta haske, au a haɗa biha nurun, ko haske ya zagaye ta, dalla ala annaha madlubatun, to shi mai kashafi a nan zai gane cewa wannan mas'alar ana neman a shar'ance mutum ya yi ta, imma wujuban, ko dai dole mutum ya aikata ta kamar sallah, au nadiban, ko abin da yake mandubi ne kamar nafiloli da sauransu. Wa irra al mas'alatu zulmatan, amma in ya ganta mas'ala ce ta yi duhu, au kasa ta zulmatan, ko duhu ya lulluɓe ta, au a haɗa biya, ko duhu ya zame, to zai gane cewa ana so a barta a shari'a, ko dai ta fuskar karhanci ko ta fuskar tahrimi, haramun ne abu ka aikata shi. Tuwaliya suna ganin wannan duk mas'ala ta zo musu gaban su, in ta suka ganta da wannan hasken, suna gane cewa ana so abu ne ingantacce, wannan kuma ba ingantacce ba ne ba. Wa in raha fi kashafi lam yaqa alaiha la nurun wala zulmati, in ya ganta ba wa haske babu duhu kuma, to zai gane cewa wannan abin kawai mubahi ne, normal ne, ba cin ka banza barin ka banza. Ko la ya talaba fi ilaha, ba a neman mutum ya aikata ta addini dan a bashi wani abu na sakamako, wala tarku hali zati ko barin ta da zatin sa. Wa qad yunqalu al-hukm al-mubah, akan iya cire hukuncin mubahi ila al-wujubi, zuwa wajibci, wato abin da yake mubahi wata rana sai ya koma wajibi, ko bi taghyir hali kenan, ta lokacin da hali wa tahrimi, haka nan tahrimi ya koma kuma, ko shi wannan abin da ya gan shi babu haske zai iya koma kuma haramun la'aridin, saboda wani abu da zai bujuro fil waqti, idza kana yu'addi ila irtikabihi ila maharamin, kamar abin da Imam Malik ya faɗa, ko sadda zara'i. Idan abu ya zamo ba haram ba ne ba, sai ya zama aikata shi kuma haramun yake bayuwa zuwa aikata, to sai ya zama ainihin sa haram. To ahlul kashaf za su ga wannan abun bai da haske bai da duhu, yana mubahinsa, amma da zarar sun ga ya koma duhu, to za su gane cewa ya koma haramun, saboda aikata shi yana bayuwa zuwa haram, ko ya koma haske ya zagaye shi ko ya lallabe shi, ko ita kanta ta zama haske, to sai a ce ta koma mubahi, mandubi ko wajibi ma ko. To shine illa baqiya, in ko ba haka ba, baqiya fi haizul ibahati, zai wanzu wannan matsala za ta manzu a cikin halak ne. Wa in abtakal maftuna fil mas'alati, idan masu fatawa suka yi maka fatawa, fastafti fiha qalbaka, ka tafi fatawar zuciyarka, wala yakuna hada, amma wannan ko kamar da ya zo a cikin wani hadisin da yake cewa fastafti qalbaka, ko ka ishara ce zuwa ga arifi, ce la yakun illa lil arifi kamil, sai ga cikakken arifi fakat. Fa innahu sahibul kashfa sai, domin shi yake da kashafi ingantacce, li bu'di nafsihi anhu, saboda nisan Ransa ga barin jahilci da Allah subhanahu wataala da abubuwa. Fa in hila bainahu wa bain nafsihi anwar bi anwar al-qudus, idan ya zamo an hasken ya an shiga tsakaninsa da tsakanin wannan abu da haske na kudusiya, to duk abin da ya tawajjuhi zuwa gare shi fi umuri huwa min Allah, daga Allah ne, lakin fi umuri dinihi la fi umuri duniya, amma fa a cikin lamarin addini ba lamarin duniya ba. Lamarin duniya wannan abu ne budadde. Fa inna umuri duniya huwa fi haka sa'ir al-khalqi, shi ma'abocin kashafi da shi da sauran halitta a cikin lamarin duniya, je kasuwa, je kaza, duk abu ɗaya ne. Yawwa, sai dai kuma wasu ishara ta da iya gani sabanin wasu. Wa haka Shazali, Imam Hasan Abul Hasan Shazali ya rawaito yana cewa kuntu kasiran abhasu an kalamil qaumi, na kasance ina yawan duba zancen sufaye, hatta qala lawal haqu, sai da Allah subhanahu wataala ya gaya masa, ya ce a cikin sashin waqa'i'u na, sai ya ce nahiyal lahu, yana hana shi amma ya basu ano gabarin wannan yawan binkicen da yake ga zancen mutane. Qala lahu ta'rifi laka, sanarwar da na yi maka kaina, na sanar da kai kaina, yugunika, ya wadatar da kai ala ilmin awwali na gabarin ilimin mutanen farko la'akari da na ƙarshe, ma a da ilimin anbiya'i wal mursalina, nabiyina wal mursalina, banda ilimin annaba da manzanni. Dan haka ka ƙyale kowa. To haka in wali ya zo ya intaha, ya ƙare zancen Abul Hasan Shazali. To na ɗauko masalar tana da tsayi, ban sani ba zan iya kaiwa ƙarshen ta. Eh to bari mu gwada mu gani, saboda ga ta kanta fon ɗin da muke amfani da shi yayi nisa. Fa innahu huwa al-asl al-marju'u ilayhi, domin shine asalin da ake koma zuwa gare shi. La wasitata bainal lahi wa bainal ibadi, babu wasita tsakanin sa tsakanin bayi, illa nubuwata, sai annabta. Wa man rama al-khuruj, an wanda yaso ya fita daga gare ta, a ani annubuwata, ana ya fita daga wasitar annabta, ɗaliban lil akaz min Allah min gida, yana so ya karɓa daga Allah mubasharatan, kafara, ya kafirce, wa khasara duniya wal akhirah. Kamar masu yanzu ba sa neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai ba wani abu da yake zuwa daga Allah sai ta hannun manzon Allah, babu kalla au jalla, yayi karni ko ya girma, komai ta hannunsa ne, ko bayan tafiyarsa kuma madadinsa shi yake riƙe da kowa. Saboda haka dole mutum yana buƙatar annabta. Wa ma zakara min anna al-aqla ya'khudhu al-ilma, abin da aka ambata cewa akali yana karɓar han ilimi, abin da shujja ne faɗa kenan, yana karɓar Allah da ilimi daga Allah bila wasiɗatin, fa innahu min nafi al-wasiɗatil mashhuda, ana kore wasiɗa da ake iya gani ne. La yashhadu wasiɗatan bainahu wa bainal haqqi aslan, shi bai ganin wannan wasiɗa tsakaninsa da Allah, amma dai akwai ko asalan, lakin ha mawjudatin fi nafsiha, sai dai akwai wannan wasu da ba zai iya gani ba. Wa hiya al-haqiqatul muhammadiyya, ita ce haqiqa muhammadiyya. Shi yasa mu su ba muke ga kun kuna faɗa wannan ma mu mahaukata muke ganin mutane su ce wai ba su da buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi, wannan ai babbar ridda ce. Lakin na fa inna wala madma al ahadi, shujja ne ce babu wani kwaɗayi ga wani mutum a duniyan nan ya riski haƙiƙar annabta, fadlan an bisharata, balle ma ya ganta. Fa innaha akhfa min as-sirri al-khafi, domin ta tafi buya ga barin sirri wanda yake mafi buya. Fa innahu yara nafsuhu, to wannan kenan. Fa innahu akhfa min as-sirri, afwan, wannan ya dan bace min. Fa innahu yara nafsahu, domin zai ga kansa yana karɓar ilimi ga Allah ba tare da wasu da ba. Wa ma baraza lahu zalikal ilmi, amma fa wannan ilimin bai zo masa ba sai ta hanyar haƙiƙa muhammadiyya, min haisu la yaraha. Wa inna man ra'ahu, haka wanda ya gan shi, min alhaqi, abin da ya gani nan daga Allah, fa innahu mugaddan, an lulluɓe shi ne bi hijabi talbisi, da hijabi na talbisi, ma'ana an lallabe shi, an masa mayafi. Fa hadha ma'ana akhadha al-ilmi an Allah bila wasitatin, wannan shine ma'anar karɓar daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma an yi tawahama anna laqal, amma mutum ya zargin cewa hankali ko waninsa yana karɓar ilimi daga Allah mubasharatan ko ba tare da wasiɗar haƙiƙa muhammadiya ba, mujarradan, ana babu haƙiƙa muhammadiya ba, hada wannan la sabila ilai, shi ne ce babu hanya zuwa samun wannan, domin dan adam ba shi da karɓa ma kan lokacin nan yukallimahu Allah illa wahayan, na ishara ce zuwa wannan. Bayan da dan adam ya iya haɗuwa da Allah mubasharatan ba zai yiwu ba, kamar haɗuwar me ake cewa, kamar jefawar wuta ce, auduga ce a cikin balbalin wuta, ba zai yiwu ba sai an samu ha'ili tsakaninsu. Yawa, ko kamar gugar riga ce ko da za a sa garoshi a cikin wannan garoshin nan, in za a goge riga ya zafi ake buƙata, to amma ba zai yiwu a zuba garoshi a kan riga ba, sai ya ƙone ta gabaki ɗaya. To kamar haka ne, yawwa, sai an sa wasiɗa na ƙarfe wanda shi ya zafi, shi ma sai baka iyayen da kake buƙata. To wannan kenan.
Wa hadha alwahmu batilun, wannan wahami badili ne. Wa hadha alwahmu batilun, badili ne. Wa inna ma nafil wasitati fi haqqihi nafiyan shuhudiyan, haƙƙin wanda yake gani yana karɓa daga Allah nafiyi ne na shuhudi kawai na gani, la nafiyan wujudiyan, ba na samuwa ba. Fa inna fi waqtil akhazi, domin a lokacin da yake karɓa daga Allah, yan mahiqul akhazu mahaqan kulliyan, yana dandakewa ne wannan karɓuwar dandakewa na gaba ɗaya, sai ya zama baya jin kansa, baya ganin waninsa, baya ganin wani waninsa ma, sai ya ji kamar daga halara yake ake masa ilka'i, babu kuma wani abu tsakaninsa da Allah, dan haka yake karɓa daga gare shi. Hakika shi jani ce mun faɗa a sashen wasu tambayoyi cewa ya tadalla lil arifi sirru min asrar al hadarat, wani sirri daga sirrin alara na qudusiyar Ubangiji yana kusantowa ga bawa, ko ya akuzuhu an nafsi, sai ya ɗauke shi daga kin kansa, wai gaɗi wuju an wujudu, sai ya lulluɓe samuwarsa, ga shi bai ganin komai sai Ubangiji subhanahu wataala. Wa yurihi zatahu ainiyatul haqqi, sai nuna masa zatinsa shine ainihin haƙƙi, shine ainihin gaskiya. Fa yakunu nadikan, sai zama yana magana da labi lisani, da harshen sa ba, shine fa idza ababtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi, ko sami'an wara'iyan, sai ga shine yake ji, yake gani, yake komai. Labi buniyatihi, ba da ginin jikinsa ba, mudrikan labi janani bi jinanihi, yana mai riskanta ba da hankalinsa ko harshensa ba, bal huwa bil haqqi lil haqqi fil haqqi, yana cikin Allah, daga Allah, komai daga Allah yake, idrakan wa ihsasan wa shuhudan wa talqiyan, idraki da ihsasi da shuhudi da talaki karɓa. Wala qudrata lil abdi, babu kudura ga bawa, babu kudura ga bawa idza sadamahu hadha sirri, idan wannan sirri ya make shi, an al khuruji, game da fita, an da'ira ta haidatihi, cewa ya fita daga da'irar wannan kan katangar tasa. Fa inna hadha sirri idza warada, domin wannan sirri idan ya zo, yana idan ya zo ba bawa, to yana karya shi da ƙarfin sultanin shi ne. Saboda haka ba wani da yake iya fita daga cikin wannan amsam fi hada wal wasitati, amma wasitin da ke tsakaninsa da haƙiƙa ce muhammadiya tana nan ko da ya gabata nan, wala maqulata, ba zai iya ganin ta ba ne ba, wala mahsusata, kuma ba zai iya jin ta ba. Intaha, abin da shi Tijani yake faɗa ya ƙare. Ina ga ya kamata mu tsaya a nan. Akwai, okay, akwai raguwar magana, mu ƙara san ya kawo ta magana Shehul Akbar. Qala Shehul Akbar, Shehul Akbar ya faɗa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. In ka je ce duk inda ka je a zantukan sufaye ko a littafin sufaye sun ce qala Shehul Akbar, sun yi shuru sun wuce, to suna nufin Ibn al-Arabi al-Hatimi ad-Da'i kenan. Ibn al-Arabi al-Hatimi mukamin sa ya kai mukami ƙwarai da gaske, banda mukamin shi Tijani wani mukami sama da mukamin Ibn al-Arabi. Laula ulama zahiri, da ba dan malaman zahiri ba, haka Shehu Tijani, Shehu Muhyiddin Ibn al-Arabi ke cewa, au kama qala la'atatil awliya wa anillahi, da waliyi sun dinga zuwa daga Allah bima atat bil anbiya, da abin da su annaba suka zo da shi. Ko ma'anahu bi ghairi tashri'i, ma'ana a cikin abin da ba na shari'a ba, da su ma za su dinga zuwa da abubuwa daga Allah, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, amma ba abin da yake na shari'a ba. Fa inna tashri'a bi ihdasi hukumin, domin tashri'i da bayyana hukunci ne, hukumun lam yakun sabiqan, hukunci ne da bai kasance marigayi ba, ɗalaban lil fi'li, dan aikata wani aiki, au ɗalaban littarki, ko abu a nemi ku bar wani aiki, au ta abu dan ko ku yi wani abu dan bauta, ko halatta wani abu, ko warware hukunci da da ake a cikin shari'a sai a canja shi da wani. Ma nan sak min ayati nunun sai anati bi khairi mina, fa hadha la sabila lil awliya. Wannan al'amru wan nahyi wat tarku wal ibahatu wal tahrimu, ba waliye ba su da iko akan shi, ba sa yi, kawai suna zuwa da wasu abubuwa ne na daban. Iz huwa mutawaqqifun an nubuwata, wannan abu ne da Allah ya naɗa shi da annabta, banda annabta babu abin da zai zo da haracci da haramci da shari'a da sauransu da canja hukunci. Wa ma wara zalika, amma abin da yake bayan wannan, fastawat fihi nubuwatu wal wilayatu, da annabta da wilaya dukkaninsu daidai suke, kowanne zai iya zuwa da wani abu na sirri ko na wani ilimi ko na makamancinsa. Wallahu ta'ala alam. Sai mu tsaya a nan insha Allah, gobe sai mu dora bi iznillah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ba mu kwaranyi daga kwaranyan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-fatih al-khatimi wa ala alihi qadri al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.